Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama waɗansu mutane biyu da ake zargi da kashe wani mutum a daren Asabar ɗin da ta gabata. Maharan sun kashe mutumin ne a kan titin gidan zu, sannan suka nufi guduwa da motarsa. Sai dai jami'an 'yan sanda sun halarci wajen, al'amarin da ya sa 'yan bindigan suka gudu suka bar motar. Kakakin hukumar 'yan sanda a jihar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaida wa mujallar Matashiya cewar lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na daren Asabar ɗin da ta gabata, kuma tuntuni suka kwato motar mutumin. Kakakin hukumar DSP Kiyawa ya ce mutanen da aka kama ba 'yan jihar Kano ba ne. Binciken da 'yan sanda suka fara gudanarwa akan mutanen da aka kama sun gano cewar sun harbi mutumin ne da nufin ƙwace motar tasa.
Dukansu ba 'yan jihar Kano ba ne. Ɗaya ya zo ne daga jihar Plateau, wato garin Jos kenan, ɗaya kuma daga jihar Kaduna daga garin Zaria, wanda yanzu haka bincike ya yi nisa a kansu, wanda sun tabbatar mana da cewa akwai ubangidansu wanda su biyar ne suke fitowa suna aikata wannan aika-aika, wanda yanzu haka dai mun dukufa akan gudanar da bincike. Daga bincike da muka fara yi da farko, sun harbe shi ne da niyyar su kwaci motar, wanda kuma bayan sun yi harbi, mu kuma jin wannan ƙarar harbi da muka da inda ya fito, wannan ne ya sa muka garzaya wannan wuri da gaggawa. To yanzu dai waɗannan suna hannunmu, mun fara gudanar da bincike, wanda yanzu haka kwamishina CP Habu A. Sani PSC ya ba da umarni an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda yanzu an fara faɗaɗa wannan bincike.
A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu matasa su 12 da ake zargin su da kwacen waya a jihar Kano. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana wa mujallar Matashiya hakan a yayin ganawar da shi. Ya ce bayan matasan da ke kwacen waya, 'yan sanda sun kama su, wato sun kama waɗansu mutane da ke siyar musu da kayan maye.
Akwai guntu da suka rage na masu kwacen waya a cikin garin nan, wanda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara muka kama mutane 12 kuma dukansu da wuƙaƙe, wanda bayan mun kama su tuni kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni aka ci gaba da gudanar da bincike. Binciken ƙanƙanin lokaci mun ƙara kamowa waɗansu mutane su ma guda huɗu, wanda su waɗancan ɓarayin waya sun tabbatar mana da cewa kafin su fita ƙwacen waya suna wato siyan kayan maye a wurinsu, wanda ya kama da wiwi ganye kenan, da kuma ƙwaya kamar diyaza da kuma exol da sauran duka kayan maye, wanda waɗannan lokacin da muka je Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya taimake mu a daidai lokacin da muka kama su, mun kama su akan siyar da wannan kayan maye da suka yi.
Wasu daga cikin matasan sun bayyana cewar suna aikata laifin ne da kansu.
Sunana Mustapha Ɗahiru, 18, tawa ce, ƙwacen waya a titin Yaya Gusau da kuma Sharaɗa Kwanar Kasuwa.
Gaskiya ne, ina yin diyaza, ina yin taba. Ni wiwi na sani.
Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Kano DSP Abdullahi Kiyawa ya ce tuni suka dukufa don bincike akan masu laifin. DSP Kiyawa ya buƙaci al'ummar jihar Kano da su ci gaba da ba da haɗin kai don ɗorewar zaman lafiya a faɗin jihar.
Wannan gudunmawa da ake ba mu shi ya kamata kowane lokaci a ci gaba da a haɗa kai, mu zama tsintsiya maɗauri ɗaya, mu san cewa duk abin da ya shafi tsaro ba fa iya na 'yan sanda ne da sauran jami'an tsaro ba. Harkar tsaro ta al'umma ce gaba ɗaya, kowa yana da rawar da zai taka na ganin cewa da yardar Allah an sami ingantaccen tsaro.